Kowace rana, a kowane lokaci, a kuma kowane irin sha'ani, a kuma duk inda muke. Ba ma ƙasa a gwiwa ganin dukkan al'amuran da za mu fara mu ga mun buɗe shi da sunan Allah. Daga bisani mukan yi kamun kafa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, domin dukkanin wani abu da muke samu albarkacinsa muke samu. Bayan duk wannan, kowane bako ya zama, ko in ce ya kamata, ya dace a ce ya fara da sallama. To da wannan damar ne dai zan yi amfani na cewa ɗimbin masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na kaɗe-kaɗen Kannywood. Sunana Ibrahim Salisu IS ɗan Gombe. To ina fatan ba za mu canza tashar ba, za kuma zauna muka samu tsare don kasancewa da IS a yau ɗin ma dai ba a san dan jin da me da me ya zo a cikin wannan shiri na yanzu da muke kai. To aka zalika, duba da yadda muke samun canje-canjen lokutan shirin, daga can mu dawo nan, daga nan mu koma can. To insha Allah dai muna addu'a tare da fatan insha Allah wannan lokacin da muka samu, wataƙila me ake cewa da shirin ya zo gurinsa inda ya dace da shi, za a ci gaba da jinsa a daidai wannan lokaci. Insha Allah ba za a samu wata tangarɗa ta sauyin ba. Muna ba da haƙuri ga masoyanmu masu bibiyar shirin sau da ƙafa. Sannan kuma buɗin kunnen mu shi ma ya samu canjin sheka ta inda za ku riƙa jin mu da waƙoƙi na musamman tare da mawaƙa fitattu da ma waɗanda suka kasance masu tasowa ne, wanda daga yau ne insha Allahu za mu fara gudanarwa da yardar Allah. Na san kuma za ku ji daɗin hakan, kowa ya ce eh mana. To a cikin mawaƙanmu na wannan mako za mu fara da Umar Faruk ɗan Auta, wanda ya fitar da sabuwar waƙa mai suna Islam Addini. Idan lokaci ya ba mu dama a ji mu da wani kuma wanda shi ma ya fitar da tasa.
Islam addini na shi ne farko kuma shi ne ƙarshen zance. Ta kai ta kawo, an gane inda na dosa. An gane inda na dosa. Addinin Musulunci addini na. Islama, Islama ne na fi ƙauna. Allah ka san ne, ka san abin da ke raina. Musulunci shi ne babban burina. Kafin a gane inda na dosa, kafin a gane inda na nuna. Wasu na ƙina, wasu na sona. Sai da na dage wajen na nuna ƙudurina waƙar addinina. Islama, Islama, inda na dosa.
Eh mana. To Ubangiji Allah ya sa ta kai ta kawo an gane inda ya dosa. To Allah ya samu ma dai masu sauraro kun gane inda muka dosa, musamman canjin sheka da mabuɗin kunnen namu ya samu. Eh mana.
Maka Allah sarki, gani da shi na kafa da ba mamaki. Iyayena, dangina sun bani maki. Sun bi salona, waƙoƙi na don ƙaunar musulunci. Mata ta ce, ta tashi rigi da safe, ta ce an asharaf tashi ka zo gona ka liƙe. An gane salonka, kowa na san ka, musulunci, Islama. Islama. Tun tashi na, buri na sha'ir Islam. Yi ta addu'a a cikin addinin Islam. Inda mata ta ta haihu zan sa Islam. Ga Islam, ga Ashraf, ga Aslam. Bayan riga ta Islam. Islam, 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 Islam. Islam. Addini
To wannan haka yake. Masu sauraro, fitaccen ko ce matashin mawaƙi Umar Ɗan Auta ɗauke da wannan waƙa wadda muka yi mabuɗin kunne da ita, wanda daga shi akwai Bello Don MB na Ibawa, shi ma ya fitar da sabuwar waƙarsa wadda shi ma za mu je a still a cikin mabuɗin kunnen namu. Kuma zan ƙara amfani da wannan dama in bawa masoyan IS waɗanda ke bibiya ta da waƙoƙi na, musamman waƙar Malama da muke mabuɗin kunne da ita, sakamakon canjin da aka samu da kuma za a daina jin waƙoƙin IS a wannan shiri. To amma kuma an tanadar muku inda za ku riƙa samun waƙoƙin IS ɗin idan kuna buƙata, kamar irin su Buhari Isa, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ko Alkanawi da dai sauransu. To in kuka tura musu sakonnin kuna buƙata waƙar IS, insha Allah za ku ji ta a tare da su eh mana. Kuma ina fatan kun ji daɗin wannan me zance ne, wannan sauyi da aka samu. Muna fatan za mu ci gaba da kawo muku fitattun mawaƙa ne wanda suka yi sababbin waƙoƙi akan mabuɗin kunnen namu. Sannan kuma baƙo ma wanda za mu tattauna da shi a cikin shirin, shi ma akwai, za mun gayyato baƙo, ko yau ma muna tare da baƙo. Idan mun dawo daga sauraron wannan waƙa ta wato Bello Don MB na Ibawa, za ku ji mu tare da bakon namu da za mu tattauna da shi. To mabuɗin kunnen namu dai zai ci gaba da zuwa mana haka da abin da ya san waƙa. Wannan haka yake, dukkanin mai buƙatar waƙar IS, to akwai bayan haka ma akwai WhatsApp number wanda muka taɓa baku ai wanda kuke amfani da shi wajen wanda yake buƙatar wannan waƙa ta IS, to zai iya connecting ɗin mutanen ga Bello Don MB a cikin waƙarsa. Na san kun ci mana.
Juhaina kai na saka a cikin raina, ƙaunar ka nake, Juhaina ba ni barin ka cikin rana, abun farina.
Ban yi zaton so zan yi da ke ba, ban yi zaton ƙauna zan haska ba, ban yi zaton zan sauke amana ba, ban yi zaton zaki maraba ba. Alamu sarki na yoro ko ya sake zan matata.
Ƙaunar ka ta zama jinin jikina,
A bar ƙaunata,
tunanin ka ne a cikin raina.
A bar ƙaunata,
Soyayya na baka amana,
a bar ƙaunata,
kaina na baka amana.
A bar farina.
Kai ne wanda nake so insha Allah ka zamo angona.
Amar farina mana. To Bello Don MB kenan cikin waƙar wato ta Juhaina. Babu shakka masu sauraro na san kun ji daɗin wannan waƙa, kuma ta yiwu watakila ma ta yiwu ba mamaki ko dai masu irin wannan suna na Juhaina na san za su ci yau IS ta za mu ga IS gaskiya kyaututtukan ma da zamu bashi ba mu san iya adadin su ba, saboda yadda ya saka mana wannan waƙa mai tausasawa tare da Bello Don MB ina Ibawa. To Bello Don MB, baka ƙarasa waƙar ba, aikin ka bai ƙare ba, don haka zan ɗan iya matsawa gefe in ce in mana.
Ina kiran ki ki dawo yar gata, ke ce haske na rayuwata, gare ni ke ce sarauniyata. First Lady na kira ki cikin mata, Gayi na ke na kira ki da suna sarauniyar yan mata.
Jayi na san ka na sa a cikin raina,
A bar ƙaunata,
kai na riƙe kai ne zaɓina.
A bar ƙaunata,
Ba ni barin ka ban fari
San ki ya bi jini har jijiya, Juhaina kin zama zara samaniya, ce da ni ra'ayi riga haka masoyiya ta a raina ke na ga na furta miki ƙauna ga daga hali da kinki na kalla ba su kai na nufi mai kyawun kwalliya idaniyar ki kamar zinariya, soyayyar ki na sa a cikin kalbi na ki zamo yar gada.
Za ka zama angonta. To Bello da NB, zan tsaye da kai domin abin da nake hangowa ko ce abin da nake ta ganowa, masu sauraro su ma za su yi mamaki sosai, musamman bakon da nake tare da shi a yau zai ba wasu abin zai ba wasu mamaki sosai, duk da dai an saba ana samun hakan. To amma dai shi ba lalle ba ne wasu sun yi wannan tunanin, musamman waɗanda suka kasance ba bibiyar lamarin suke sosai ba. Baƙonmu na yau bi ma'ana nake magana, don a wani ɓangare aka san shi na daban, sannan kuma gashi ya kasance mawaƙi ne. Kaga kun ga masu sauraro dole abin zai ba da mamaki. Baƙonmu da farko mune maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum.
Sunana Muhammad Abubakar wanda aka fi sani da Balele, a sahibi na Ado Gwanja ko kuma ka ce na Usainin Danko.
Ko a ce kuma jarumi ba, ko a ce jarumi. Balele aka yi maka tsince ka ɓangaren waƙa, kaga lamarin nan dole zai ba jama'a mamaki kamar yadda ka ji dai na faɗa.
To ita waƙa dai Na fara waƙa sanadiyar Usaini Danko.
Eh, ina jin. Sanadiyar wa?
Saboda na daɗe tare da mawaƙa, muna tare da su kuma suna bani shawara cewar ya kamata in dinga waƙa.
Ka zama mawaƙi.
Saboda in ka duba mafi waye da muke tare da su, kamar shi Ado Gwanja mawaƙi ne, muna tare da shi.
Eh, gaskiya.
Akwai Abubakar Sani, mawaƙi ne, muna tare da shi. Akwai Usaini Danko, mawaƙi ne, muna tare da shi.
Eh, shi ne.
Akwai mawaƙa da dama wadda duk muna tare da su.
Waɗanda ake tare, gaskiya.
Sai Usaini ya same ni yake gaya min ya kamata ni ma in dinga yin waƙa.
To me yasa?
Domin ina tare da mawaƙa, ya kamata a ce bayan waƙa kamar inda abokina yake yi, ya kamata a ce ni ma ina yi. So kuma sai ni da kaina na ƙara wani tunani, na ga ni ma ina da wani ƴar gudunmawa na wani saƙo da zan iya miƙawa ta hanyar waƙa.
Allah sarki.
Saboda haka sai na shiga waƙa gadan-gadan.
To hakan na nufin kenan ka riga fara fim sannan daga baya ka shiga waƙa.
To gaskiya ne, na riga fara harkar fim before in fara waƙa.
Eh, daga baya. Na gane.
Domin shi fim na daɗe ina yin fim, sannan kuma daga baya na zo na fara yin waƙa.
To Balele jarumi kuma sannan mawaƙi, yana yin kiɗa?
A Balela baya yin kiɗa, iyakacinsa waƙa.
To me yasa?
Saboda waƙan ma kaga daga baya na fara yin.
Wannan ne zai hana ka kiɗa?
Sannan kuma layin kowa daban.
To.
Da wahala ka tarar da makaɗi kuma mawaƙi, zai wahala.
To kana nufi hakan ba zai yiwu ba kenan. Dan in ka ce da wahala sai mai tunanin watakila ba zai mawaƙi ba zai iya zuwa ya kiɗa ba kenan, ko kuma a'a makaɗi to.
A abin da yasa na ce da wahala, zaka tarar zaka samu mawaƙa kamar misali mutum 40.
Eh, me yasa? To.
A cikin 40 ɗin nan, ƙarshenta ka samu mutum 10 su ne suke kiɗa, suke waƙa. Kaga 40 ta danna 10.
Gaskiya.
Shi yasa na ce mafi tarin mawaƙa ba wai su suke kiɗa ba. Mawaƙa sun fi makaɗa yawa. Saboda shi kiɗa ba wai kowa ne ya iya kiɗa ba. Kiɗan ma lamun cewa ce, haka waƙan ma lamun cewa ce.
Sai dai kuma kalaman naka suna kamaiceceniya da ka fito kawai ka sanarwa da duniya cewa makaɗa su ne gatan mawaƙa.
A tsakanin makaɗi da mawaƙi ɗan juma ne da ɗan juma.
To kamar yaya kenan?
Kowa yana taimakawa kowa. Shi mawaƙi shi yakan zo da abin da za a masa, shi kuma makaɗi yakan Abin da ya saka na ce da kai ai shi mawaƙi da kuma makaɗi ɗan juma ne da ɗan jummai, saboda shi zaka zo da kiɗan, shi kuma idan ya zo ka gaya masa chorus ɗinka, ka gaya masa, sannan shi kuma sai ya maka wannan kiɗan.
Ya saurara yi. Eh, menene ya saka? To kaga a nan mai waƙa shine sama kenan ni a nawa tunanin.
Kuma shi makaɗi bambancinsa da mawaƙi.
Eh, ina jin ka.
Mawaƙa za ka tarar da mutane daban-daban daban, akwai wadda ma daga makaranta za su taho su zo su ce a musu kiɗa, su zo su yi waƙa.
za a yi waƙa.
Kaga no need, kaga dama su ba su da maganar ka ce da su ko sun iya kiɗa ko ya A to shi yasa zaka ga mawaƙan Sun fi makaɗan yawa.
ko ba su iya ba. Na gane, na gane.
Kowa yakan taimaki kowa.
To su makaɗa ba zai yi su je makaranta ba kenan idan na fahimci Balele.
Amma idan ka ɗauki nau'i irin na da, za ka ga ainihin mawaƙan da suna waƙa ne da tafi. Saboda haka kaga ko ba makaɗi za ka iya yin waƙar ko da tafi ne, Ko kuma ka buɗe layi kawai kai waƙar ka ba tare da kiɗa ba.
kai rawar. To ku ne yanzu ba kwa yin haka kenan.
To a dai ka san an ce kowanne allazi da nashi abu.
Eh, haka ne.
Kuma zamani yakan tafi da komai.
Na gane.
Mutanen da ba su damu da kiɗa ba, sun fi yin tafi.
Gaskiya.
Sannan su yi waƙar su. Ko ba su yi da tafi ba, sukan yi ta haka.
Eh, ba.
Amma yanzu zamani ya zo, saboda shi kiɗan yakan ɗan ja hankalin masu saurare don ya riƙe su tsaya su saurara.
In ba In babu kenan dai.
Saurari waƙar kuma su saurari Kaga abin shi yasa nake cewa ɗan juma da ɗan jummai ɗin dai ɗin da nake gaya ma.
Bale na Tsakanin waƙa da acting, wanne ka fi samun karsashi idan yayin da kake gabatar da shi?
Tsakanin waƙa da acting gaba ɗaya kowanne ina samun karsashi a gurin.
Kana samun karsashi, eh, haka.
Domin wata rana ma ko ina acting ɗin nakan yi wani abu in dinga ɗan juyi ina waƙa.
Eh, ka nuna musu da
Kaga tsakanin acting ɗin da waƙar kowanne yana taimakon kowa.
Gaskiya.
Haka kuma ko da waƙa nake yi, a cikin waƙa nakan ina cikin yi wani abu ya zo min a cikin zuciyata.
Eh, sai ka
In ji kai, ko da wata rana na zo zan yi acting, zan iya yin wani abu irin na kaza. To kaga ko a wannan layi na je ina yin abu nakan tuna da wannan. Shi yasa ni ina tafiya da abun ne guda biyu. Kowanne yana raina kuma kowanne yana zuciyata, kuma kowanne ina samun alkhairi mata yassara fiye da inda kowa baya zato.
Balele, mai sauraro zai so ya san waƙar ka ta farko da ka fara bugawa.
To ainihin waƙa ta ta farko da na fara yi, na fara wata waƙa ne da muke tashe da ita da azumi.
Wacce kenan? Eh, da kai da Eh, to.
Ita na fara yi a rayuwata. Sannan kuma na yi wata waƙa ta biyu wadda na zo muna aiki, muna rikodin fim, sai na ɗauki kuɗi sai na ba wa wani jarumi da muke tare da shi wadda ba sai na faɗi sunansa ba.
Wacce kenan? Haka.
Sai karɓi kuɗin sai ya raina.
To,
Sai gaggaya mun magana.
Ya salam.
Garin gaggaya mun wannan magana a nan na samu kari har na je ne wata waƙa.
Dan baiwa kenan.
Akan ita ce waƙa ta ta biyu.
To masha Allah, to duba da yanayin da kake da wannan baiwa Balele, za mu so mu sani ko ka taɓa yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fiye halitta yabo?
A yanzu a maganan da nake muke da kai a yanzun nan, akwai kiɗa na wanda ne ka san shi yabo.
Na'am.
Dole sai mutum ya nutsu ya tattara hankalinsa.
Gaskiya.
Kuma in ya zo zai yi yakan nemi masu ilimi na addini sosai da sosai, saboda kar ka zo kai wani abu da za a ce ka zo da wani abu ko ka shigo da wani layi na daban.
duba masa su Haka ne kam.
Tunda ka san duk abin da aka ce annabi za ka yi wa, to dole sai ka nutsu, kar a ce ka kawo wani sabon addini ko kuma wani abu ko kuma ka faɗi wata kalma ta ba daidai ba akan ma'aiki.
Da na daban. Gaskiya.
To dole sai ka ba malamai da kuma waɗanda suka shahara akan layin shi wannan waƙa na yabo sun duba maka sannan sai kai.
Haka.
Amma ko a yanzu akwai kiɗana da komai wadda na gama tanadarsa zan wa annabi waƙa.
Allah ya taimaka. Mai sauraro, muryar zamani kuke kasance da ita da FM 88.5 zangon FM tare da ni Ibrahim Salisu IS a daidai wannan lokaci inda muke kasance da shirin kaɗe-kaɗen Kannywood tare da babban baƙonmu na yau, wato Balele, mawaƙi wanda kuma fitaccen jarumi ne, an san shi a wancan ɓangare na wato gabatar da fina-finan Kannywood, kuma sannan sai muka tsince shi ɗare-ɗare inda ya kane-kane wato a cikin industry ɗin, kuma a ɓangaren wato waƙe-waƙe inda yake raƙashewa, yake gwangwajewa, yake zamiya, yake sukuwa, kai har da sulo ma yake a wajen waƙoƙin nasa. Don haka tunda muka fara ba mu saurari waƙa shi ko da guda ɗaya ba, to kafin mu tafi hutun rabin lokaci mu dawo ga waƙar Balele wadda za mu saurara. Idan mun dawo za mu ɗora ta cikin shirin. Da fatan ana jin daɗin kasancewa da ni Ibrahim Salisu Ayes, kuma na ce eh mana, na san masu sauraro na kuma tuntuni kun riga kun ce eh mana.
Batun daɗi yau muke mata ku ne sama wurin sada zumunci ko kun zarce gudan zuma. Da na zo matan ku ko nake ƙarin azama inda ta zo da ku a kunto tuna an gama. Mata dangin mu ne a haye duniya, a haye duniya da daɗi duniya. Yau a gidan tara da labarin duniya, Matan garin mu karɗe ko karaya. Biki in dai naku ne ake samun jarmiya. A haye goma tara mata kun gagara, a kan ku nake ɗan mara, na bugo muku tambura, mata da ku ake bikin daɗi duniya. Ta sama sama. Gomar ta zo balela mata ni ke kiɗan ku. Aye a rausaya a juya dangane ga ku. Aye mamar mamar a juya ba mai biyan ku. Ku firfito ku juya ku yi ɗan ku. Balela ne yake rero bai cikan ku. Ashe duniya daɗi duniya. Ta Iye baitin mu da daɗi, rawar bana babu zubuti, ku buɗa sannu da faɗi, biriki dangin garɗi, sai da lafiya ke taku lokacin mu ne. Mata ku zo ku taka wannan kiɗan ku ne, balela ne da waƙar na san kuna sane. Mu je duniya daɗi, duniya da daɗi. Ta sama, sama. Yeah. Haka zuba zo, haka zuba zo. Duniya da daɗi ba don mahassada ba, lahira da daɗi ba don matambaya ba, mata a dangare.
Mana. To barkamu da dawa masu sauraro, da fatan an ji daɗin kasancewa da wani waƙa da ta gabata an kuma ringiza a risa. Balele, barkamu da dawowa. A matsayin ka na wanda an ce taura biyu ba ta taunuwa, kai kuma kana tauna kusan guda huɗu. Shin ba wani ƙalubale wanda ake fuskanta a cikin wannan al'amari?
A gaskiya dai a dai ɓangaren ƙalubale irin wannan ban haɗu da shi ba.
To.
Domin ko san da na riga na fara wato ainihin waƙa, kaga na riga na girma a acting.
Eh, na gane.
Kowa ya riga ya sani, kuma nakan tsara abu.
Ka tafiyar da shi yadda ya dace.
Lokacin da ya kasance zan yi kaza, to nakan ba iya wancan lokacin. In kuma na zo na ce zan yi waƙa, kuma zan ba ta lokacin.
Baka barin Baka barin wani ba za a fuskanci gaskiya.
Shi yasa ban haɗu da wannan ba. Inda ta kai da ni lokacin da na fara acting na haɗu da wani ƙalubale ne, sai ce da kai gaskiya ne. Domin sanda na fara shiga harkar industry.
To da yake dai Balele ban katsa hanzarin ka ba, nan a ɓangare muke da ya shafi kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. To idan muka taɓa wancan gefen sai ga mun sauka daga kan layin abin da muke so mu fahimtar da masu sauraro ko su fahimci mu. Balele, menene alaƙar ka da Ado Gwanja da muka ji ka kira sunansa a baya?
Ado Gwanja abokina ne.
Na'am.
Kuma amini na ne 100%.
Ana tare.
Domin a harkar industry yana mutum da na farko wanda ko da wani abu zan yi Nakan ware shi in gaya masa.
kakan nemi shawarar.
Zan yi kaza, zan yi kaza, kuma shi ma haka.
Na gane. Haka gaskiya.
Saboda haka amini na ne, sahibi na ne fiye da yadda baka zato.
Gaskiya.
Ban da get a gidansu, ban da get a gidansa, haka ni ma ba shi da get a gidanmu.
Lalle akwai Akwai babbar alaƙa.
da sauransu gaba ɗaya. Mutum na biyu wanda nake tare da shi.
To ta yi lokaci ya bamu dama za mu so mu ji mutum na biyun wanda kake tare da shi, amma kafin haka shi Ado Gwanja shi ne wanda ya koya maka waƙa kenan a bisa dukkanin alama a yanda bayananka suke tafiya.
A da dai ta kai da ni waye bani shawara shi ne na gaya maka Usaini.
Eh, Usaini dan kushi ya baka shawara.
Amma waƙa dai ba shi ya koya min Waƙa kawai lokaci guda saboda muna tare da su.
To waye ya koya maka waƙa? Mawaka.
Ana yi.
Eh, kana gani.
Ina gani, ina kalla.
Ta haka.
Sannan ni ma kuma nakan zo da wani abu.
Eh, wanda yake
cikin zuciyata. In ce da Allah ya kaza kaza A ai da an yi kaza an yi kaza an yi kaza kaga daidai ne.
yayin da kaga ana yi. Eh, na gane.
Wannan ita ce ta ƙara min himmar yin waƙa, saboda ba wanda ya koya min waƙa. Ni kaina da na zo zan yi, sai daga bana ya dinga ɗan yin ɗin, sai kuma na zo sai na ga ina yi, ni ce a to ashe haka abin yake.
Na gane. Eh, ba wahala wato.
Kowa ya zo ya ga ina waƙa ya ce a to ai kai in ma baka yi ba ai sai Allah ya tambaye ka, kana tare da mawaƙa kuma a ce ka tsaya kana wasa, ai dama tun farko wasa kai. Da ka ɗore da waƙa ka da yanzu ma ka yi girman da ba.
Gaskiya. Balele, in na tsaya ne shiru sai in ga kamar kai ma ka shigo sahun irin mawaƙan da idan muka tattauna da su muka tambaye su suna da mai gida, kai tsaye sai su ce mana su ba su da mai gida, su ne masu gidan kansu. To wataƙila Balele dai a yanayin bayananka yana nuna kamar kai ma dai wataƙila hakan take.
Ni ban ce wanda mai gida ba.
Amma bayananka haka suka nuna.
Domin abin da ake nufi da mai gida, wanda ya ce da kai wane zo in dasa ka akan hanyar da zaka ci abinci, ya zama mai gida.
Eh, gaskiya haka ne.
Kuma kamar abin da na gaya maka, Usaini shi ya daɗa takura min cewar lalle lalle ne waƙa.
Sai ka yi, to kaga Gaskiya.
Kaga ya zama mai gida. Ya tashi daga layin abokina ya zama mai gidana.
To ai
Amma muka fito daga studio kuma yana tare a matsayin abokina.
aboki.
Amma muka shiga studio ya zama mai gidana, domin har ma ta kai gargarar da na daina kiransa Usaini, ko haɗuwa muka da shi sai dai in ce oga, in na ce oga ya ce a'a ba na so, ce wallahi sai na ce ma oga.
To, yayi.
Tunda ka saita ni ina cin abinci, kuma alhamdulillah ina samu da ita fiye da inda baka zato.
Na gane.
Ya zama mai gida.
Balele, me yasa ka ɗauki ɓangaren waƙoƙin mata, ko saboda abokinka Ado Gwanja a nan layin yake?
To abin da yasa na ɗauki layin ɓangaren waƙa, Ni mutum ne mai barkwanci.
Waƙoƙin mata. To shi yasa ka ɗauki layin.
Kuma ko da yanayin action ɗinmu mata suna buƙata.
Suna
Kuma ina ganin ina da wata saƙo da wani gudunmawa da zan shi yasa na ɗauki layin mata nake yi.
Da zaka
Duba da dai ba wai iya matan na ɗauka ba, amma layin matan yana da ƙarfi.
Anya kuwa Balela, wannan magana taka haka take? Ya kamata ka yi wa mai sauraro cikakken bayani ko ka fito ka faɗi gaskiya menene yasa.
To gaskiya zan faɗi magana ta zahiri.
Da dai ya fi kam.
Domin Allah, kaga dai ni namiji ne.
Eh, haka ne.
Abin da yasa gaskiya ni na fi riƙe layin mata, da wahala a ce kayi alƙawari da mace.
Eh, sun kai.
Ce ta saba maka.
To.
Yau in kace da mace kaza za ta baka a waƙa.
To fa eh.
Zai wahala ta ga wai dan ka gama waƙan nan ka je za ka bata.
Eh, ta rage.
Sai maka wani kwangi.
To Balele.
Su ma mazan ya kamata su gane.
To Allah ya sa.
Ba wani abu ba ne yasa suna da cika alƙawari mata. Gaskiya.
Shi ne yasa.
Kuma suna yin abin da ya kamata. Amma namiji idan ya ga misali ma ga dandanan kayi ka gama, sai ba zai tuno da cewar kwakwalwarka da tunaninka ka je ka bata ba ka dinga yin wasu abubuwa.
Kai wannan abubuwa.
Har ka kawo kai masa abin da zai ji daɗi. Kawai gani zai a daga kawai an ce da ni kaza yau gobe da safe na zo na karɓa ko kuma jibi na karɓa.
To fa.
Yanzu an ce da ni in ba da dubu kaza.
To.
A to bari in je in ce da shi maimakon abin nan bari in ɗanyo na minus tunda an riga an yi an gama.
To.
To su ko mata in Allah ya yarda in kace kaza, insha Allah za su yi ƙoƙarin baka complete.
To mata kun samu To amma fa ni dai a gani na fa Balela kaman ka tauye ma maza haƙƙin su, wato ka tauye mana haƙƙin mu, kuma kana taya ba wa mata, kana ta ba su maki da credit, ni dai a zatona a wannan shafin.
Kaga mazan ma kamata su gyara. A ba wai ina koɗa mata ba ne ko ina so in tauye wa maza haƙƙi.
To me yasa ne?
An ce kowa ya sha inuwa gemu ba ya makogaro.
To ya kasance kai ne makogwaro.
Shi yasa na faɗa haka. Kuma an ce idan ka taho duk bakin da ya sha zuma, idan ka tambaye shi zai gaya maka. Har kuma duk bakin da ya sha maɗaci in ka tambaye shi zai gaya maka.
Ka sha zuman ne.
To kaga gyara kayanka ba sauke mara ba.
Ba zai zama sauke mara.
Ya kamata su ma maza su halkanta su san me alƙawari.
Eh, gaskiya.
Su san kuma ya alƙawari yake.
Da
Kuma ya kamata su ma su haɗa jikinsu su dinga yin wani abu da za su taimaki kansu kan mata su zo su zamana maza sun rako mata. Maimakon a ce mata sun rako maza sai a ce
To Allah dai ya kyauta dai.
Ai dai ka fuskanci me nake nufi.
Zan dai fuskanta ko kuma in ce na dai kusa in fuskanta. A Balele ina jin kishin kishin wai wai ko haka ne ko ba haka ba ne. Wai kana canje canjen muryoyi, irin kana canza murya kayi kamar irin ta su.
Gaskiya ne wannan magana taka.
Gaskiya ce kenan.
Wannan magana taka haka ne.
Ba tatsuniyar gizo ba ce kenan.
Nakan ɗan canza, nakan ɗan kwatanta.
To sai ka ɗan kwatanta mana muryar ciyaman Allah ya ji ƙarai Rabilu Musa ɗan Ibro mu fara ji da mu da masu sauraro, ko ma ɗan warwasa mu ɗan yi a ɗan sha dariya.
A jama'a
To an zo wajen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Eh, haka.
Ka san kowa da kowa da ka gani yana so yake arzikin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, saboda rayuwar nan gaba ɗayan ta up and down.
Kwarai kuwa. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan haka yake, Balele, kwatanta mana muryar Daushe mu ji wannan dai.
A to, masha Allah.
Kai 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 kai.
A matsayina na Rabi'u Daushe bai da baibayi na sahura mai ɗan wake na Ramatu maman Idi sahiba uwar.
Na shiga uku.
Malam.
Kai.
In dai ka samu ɗan wake ka zabga masa yajin mai. Sai dai
To kuwa dai kafin mu karkare, yana da kyau kai mana muryar sahibinka a Gwanja, musamman ma askin ɗinsa na Daudu da yake fitowa ɗan Daudu, ya kamata ka kwatanta mana ita Yawwa.
A to shi kenan. Ka san sahibi ne ni na ɓangaren wau.
A'a to.
Sahibi ne ni na ɓangaren soyayya.
Eh.
Nakan so ga 'yar budurwa tana tafiya irin ta soyayya.
Eh.
Sai mun kallo irin na soyayya. A ƙarshe ta kalle ni ta ce min "I love you." Ai, tas. Ko ba haka bane?
Kai.
Kun san cewa mu international ne.
Eh.
Duk inda ƙananan mata suka shiga.
To fa.
Idan manya suka zo gaya muku, sai dai su shiga da kujera. Tas.
To wannan haka yake, babu shakka me ake cewa ne, na san gaskiya an dan nishaɗantu sosai yadda ya kamata. Masu sauraro, Muryar Zamani tare da ni Ibrahim Salisu Ayas ɗan Gombe a cikin shirin kaɗe-kaɗen Kannywood. Balele, idan ana son ganin ka, ta ya za a yi a same ka?
To hanya ta farko dai ita ce lambar waya kamar haka.
To muna
070 63 00 58 86.
Maimaita.
070 63 00 58 86.
Na'am. To masha To masha Allah, Balele, wani irin fatan alkhairi za ka yi wa masoya tunda ka ba da lambar waya wadda za a neme ka a same ka domin fatan alkhairi?
Wannan ita ce lambar wayata.
To kai wani irin fatan alkhairi za ka yi wa masoyan da kuma masu sauraron mu a halin yanzu?
To dukan wanda yake cikin wannan sabga ne wa kowa da kowa fatan alkhairi.
To masha Allah.
Kuma ina fatan Allah ya ɗaga mu gaba ɗaya, ya ɗaukaka mu gaba ɗaya.
Amin summa amin, amin ya Allah.
Ina ma mana kuma addu'a duk wani abu na tsoro ko na tashin hankali ko na shiga kunci, Allah ya yaye mana gaba ɗaya, ya yaye wa al'umma.
Allah Allah ya yi. Amin summa amin.
Sannan ina mai jan hankali ga sauran mawaka, a ka riƙe gaskiya yana daga cikin abin da zai saka ka girma.
Da amana. Gaskiya ne.
Idan ka riƙe gaskiya ka sa Allah a cikin al'amuranka, in Allah ya so yadda za ka samu abin da baka taɓa tunani za ka samu.
Wannan gaskiya ne.
Ne mana fatan alheri.
To Balele, Ubangiji Allah ya mai da kai gida lafiya.
To na gode sosai, na gode, na gode.
To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin summa amin. Masu sauraro, Muryar Zamani da La FM Kano kuke kasancewa da ita, mai yaɗa shirye-shiryen ta akan mita 88.5 zangon FM, inda kuka ji tattaunawar mu tare da baƙon mu wato Balele. Za mu tafi ga waƙarsa ta ƙarshe wadda za mu saurara. Idan mun dawo kuma za mu tafi ga saƙonninku kamar yadda aka saba a shirin. Bayan kammalawar mu da baƙo, mukan tafi mu karanta muku saƙonninku waɗanda kuka turo mana a makon da ya gabata lokacin da muke cikin shirye-shiryen ko ce muke gabatar da shirin na kaɗe-kaɗen Kannywood. In sake maimaita muku dai, suna na Ibrahim Salisu Ayas Dan Gombe, kuma ni ke jagoranta ko ke gabatar muku, ke kawo muku wannan shirin a daidai wannan lokaci. Ina fatan kowa yana jin daɗi, ko in ce an ji daɗi, musamman ana matuƙar ci gaba da jin daɗin kasancewa da mu ta cikin shirin. Kuma na san masu sauraro an ce eh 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 mana. To don haka ka gani ma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba inda zan sake maimaitawa, sake cewa eh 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 mana.
Yar tuwo tuwo zo yar talla.
Kar ka ƙara ce mini yar talla.
Gidan nan namu akwai kallo.
Maker Production.
Auren yar talla akwai taro, musamman ma mace kyakkyawa, gidan nan namu akwai kallo.
A wurin ɗan bariki kwai daro, musamman ma ya samu kuɗi, gidan nan na ba akwai kallo.
Salamu alaikum, na dawo ikilima tuka tuwon safe.
Bana yanayi da tuwon dawa ko da da dare balle safe.
Dan Allah ɗoro dan buki sauri za ni garin fafe.
Malam kada ka dame ni in ba na yin sai dai kallo.
Ni yar tuwo yau an yi kilin an manta tuwon dawa gida.
Kai malam kada ka zage ni sai in yi ma wankin ganja.
Tsohuwar kila ki nuna mun halin banza da kika yi
Mai sauraro, kamar da yadda salon shirin namu ya sauya ko ka ji a gabatarwa kamar bayanin da na yi mana, to su ma salon sakonnin namu aka zalika za su sauya, amma a yau karatun sakonnin namu za mu karanta muku kamar yadda kuka tura mana a makon da ya gabata. So amma kamar masu turo mana saƙonni akan abin da ya shafi waƙar malama ko kuma na IS, to muna fatan kamar yadda shirin ya sauya kuma za ku yi ƙoƙari ku sauya mana sakonnin naku su tafi su dace da yadda shirin namu yake, ko in ce muke tafiyar da shi. Kuma na ce eh mana.
Ki ne ko kin manta kike ja kan umarni na?
Nace kake koko man jagara da baka share kuka na.
Ki tuna kullum hidimar ki nake dare safe zuwa rana.
Kai ne ba ka yi mun uzuri, kullum ka kira ni da ɗan sallah.
Ga tsire can kaka za can a bakan leda dan ke na siyo.
Allah sarki mai ƙauna ta nema dama wasa na yau.
Ku ci kura bai bakin kuɗayi har da yabo na mata yiyo.
Komai ka faɗa haka ta zauna, ɗan kwali yana bayan hula.
Auren yar talla bai daro, musamman ma mace kyakkyawa, gidan nan na ma bai kallo.
Auren ɗan bariki kwai daro, musamman ma ya samu kuɗi, gidan nan nama. Ina son ku masoyan na, cikin ku ya sheka da ni har da ku ina tare. Suke mai sun kafa da maruɗin duniya, masoya na ina fari.
To za mu je ga sakonnin naku duba da yanayin lokaci ya ɗan ƙure mana, amma za mu karanta abin da ya sawwaka, wanda bai ji saƙon nashi ba wani makon insha Allahu a tara komai yayi daidai, sakamakon kamar da yadda kuka ji mu a canji mun samu canje-canje musamman na lokaci wanda ba a wannan lokacin aka saba jin mu ba. To za mu ci gaba daga shi.
Baya alamu mai zuwa, masoya kun riƙe fitin wasu ɗefa kamar kawa. Suna mun addu'a kullum alƙalai ta karuwa. To Allah ya bar ni tare da kowa, ina son duka mai suna. Ni dai ina son duka mai suna. Rike Allah da Annabi za ka cire bar duniya. A tsagin gaskiya aka so ka zama mai tutiya. Kowa ya san tafi ce ka bada fariya. Da waƙar Hausa ne ya fice da abinci na a
Wani ce salam Ibrahim Salisu, sunana Awaisu M Iliyasu Gawan Fira. Muna jin daɗin kasancewa da tare da kai a koyaushe. To Gawan Fira, ni ma na ji daɗin wannan saƙo.
Baya alamu mai zuwa. Masoya kun riƙe fitin wasu lefa kamar kawa. Suna mun addu'a kullum alƙalai.
To anan mu ma dai mun ƙaru da wani saƙo inda aka ce Assalam IS, fatan alkhairi a gare ka e mana, sunana Zahra'u Yahuza Mariri, muna jin daɗin wannan shiri naka, muna tare da IS e mana, ka sa min waƙar malama ta uku, na sadaukar da ita ga amarya Hannatu Haruna da ke Ladin Makole.
Mai tutiya. Kowa ya san tafi ce ka bada fariya.
Saƙon ya zo ne daga masoyar da Lazarawu Yahuza Mariri. To Zara'u Yahuza Mariri, muna godiya kuma da fatan in kin kasance da shirin tun daga farko. Yau ba ma waƙar malama ta uku ba, mun saurari ta ɗaya, ta biyu har zuwa ta uku, domin shirin yau na musamman ne domin ku mana. Assalam, fatan alkhairi da La FM. Oga F, kuna samu nishaɗi sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sako daga Sagirin na Hauwa ‘'yar Fillo Gombe. Ya ƙara cewa e mana. To na Hauwa ‘yar Fulanin Gombe, kai ma dai eh mana, kuma da fatan Hauwa ‘yar Fulanin Gombe ta ce mana eh mana, ko kuma yaushe za ta shigo ita ma eh a ta ce mana eh mana.
Barewa ba ta gudu kuma ɗan tsaye an haka. Kuma sara da sassaka baya hana gamji ya haɓaka. Sanan jarraban ka ne abu ba wani kuma mai hana maka. In ka san haka gaskiya babu kai a hanya ta masu yin fitila.
Mana dama masoya ai su suke ba mu ƙwarin gwiwa a ko ina ma, don haka ga wani saƙo ma da aka ce eh mana. Oga Ibrahim Salisu, ina maka fatan alkhairi, kana ba mu nishaɗi, Allah ya ƙara basira, a tashi lafiya, eh mana. Saƙon ya zo ne daga Amatullahi Muhammad Iman Darmanawa, ta sake cewa eh mana. To Amatullahi, mu ma muna muke fatan alkhairi. Sakonmu na gaba ya ce fatan alkhairi a gare ka IS, da fatan kana lafiya, ni ma na ce e e e e mana. To shikenan dai ba komai. Ya ƙara ya ce e mana daga Sunusi Shaboy. To aya, to ba komai Shaboy, kai ma yau ka ce wani abu kenan, wato e e e mana. To ai shi kenan. Wannan saƙon kamar yadda na ga an rubuta aka ce fatan nasara ga e mana first party tare da babban yaya na Sunusi Shaboy, sako daga Salma Special. To saƙon naku ya zo a jere kuma waje ɗaya, kaga wani magic. To ai shi kenan, maybe ita wataƙila ina ga wani sirrin ne wataƙila a kwanci ba mu sani ba, amma ya za a yi saƙonka ya faɗo, ita ma can ga nata ya faɗo, kai ga naka a baya. To wannan dai mu dai gaskiya za mu bincika, don haka ni dai na ce eh mana kuma na fici. To kamar dai yadda komai zan iya yi in gana karanta wannan sako da yace salam king of waƙa, eh mana, fatan alkhairi a gare ka, eh mana, gaskiya kana sa mu cikin nishaɗi, Allah ya ƙara basira, daga mun kaila M Halidu Kibiya bayan kasuwa. Ta Kibiya bayan kasuwa akwai ɗayan uwanka na Kibiya bayan kasuwa baka son kuɗi da ya shiru shi ma kwana biyu ba ma jin shi, da fatan zaka gaisar mana da shi ka ce mana gaishe da baka son kuɗi Kibiya bayan kasuwa, kamar dai yanda muka ga sakonka, kuma kai ma king of tura saƙonni, tunda mu ka ba mu king of waƙa kace ko me, to kai ma king of tura saƙonni na harama eh mana. To kai da tunanin ka zan yi shiru kenan.
Zamanin mu ne mai daura maza, wasan dandali ake da maza. Zamanin mu ne mai daura maza, wasan dandali ake da maza. Ai mata ku daura maza, samari ku zo ku daura maza. Zamanin mu ne mai daura maza, wasan dandali ake da maza. Ai mata ku daura maza, samari ku zo ku daura maza. Zamanin mu ne mai daura maza, wasan dandali ake da maza.
To zan karkare da saƙon garkuwa ta kamar da yadda kake rubuto min, to na karɓa, ayi ba yadda zan yi, dole kuma in karɓa, da fatan dai zaka riƙa cika aikin ka yadda ya kamata. Yace salam sarkin waƙa, Allah ya kara maka kaifin basira, amin summa amin, daga garkuwarka Hashim mai shago Shinkafi Kura. To da saƙon ka zan karkare na kuma bawa waɗanda ba su ji sakonnin nasu ba haƙuri tare da neman afuwa na sutura wani makon insha Allahu. Idan suka tura mana sababbin saƙonni a wannan makon za su ji su cikin wani shirin a wani makon insha Allahu.
To Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice Mama kenan a cikin waƙarta ta baza, dandali dandali ake da baza mana. To don haka mu ma za mu ɗaura tamu bazar. Na san mata ne waɗansu sun riga sun ɗaura kuma sun ce eh mana.
Maza ku ɗaura maza, samari ku zo ku ɗaura maza, zamanin mu ne mu ɗaura maza, wasan dandali ake da maza. Juna da kai yo tozali, juna da kai yo tozali, masoyi na hange mai kirkire, masoyi na hange mai kirkire, a raina kai ne kake warware, a raina kai ne kake warware, banda kamar kana tabbata dan haka na zo na ɗaura maza. Ai maza ku ɗaura maza, samari ku zo ku ɗaura maza, zamanin mu ne mu ɗaura maza, wasan dandali ake da maza. Wani da kamar gani a zuciya, wani da kamar gani a zuciya, kai kaɗai ka ɗauki duk ɗawainiya, kai kaɗai ka ɗauki duk ɗawainiya, dan haka ƙaunar gaba.
Lambar da kuke turo mana saƙonnin na fatan alkhairi wanda idan mun dawo ta cikin wani shirin muke karanta muku ita ce 08039685830, wato 08039685830. Idan muka dawo ta cikin wani shirin a wani makon muke karanta muku saƙonnin naku waɗanda kuke tura mana na fatan alkhairi, ko muna gani muna jin daɗi, sannan muna matuƙar godiya da fatan alkhairi. A madadin mai gayya mai aiki shugabanmu na wannan tasha mai albarka Alhaji Ahmad Garzali Yakubu Baba, wanda shine ya tsare mu ya zaunar da mu ya kuma koya mana cewa eh mana. Sai Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice eh mana mama gada, ita ma ta ƙware a sahun masu cewa eh mana. Ni Ibrahim Salisu Ayyazu na shirya na gabatar, ma'aikatan Dala da ke ɗawainiya wajen sada mu da ku shirin ya zo ba tangarɗa, muke cewa da alkhairi sai wani makon, kuma na ce eh mana.